Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad ya ce yana mai da numfashi. Muhammad, ka saurare ni da kyau mu yi magana ta fahimtar juna. Yanzu nan Batula ta ce za ta iya dafa Qur'ani akan kai ka fara sanin ta ya mace, kuma jaririya taka ce. Muhammad, na san yadda mazan yanzu suke ɗanɗana kafin su yi aure. Idan har ka san kai ka fara sanin ta kun yi mu'amala a waje kafin ku yi aure, kar ka wahalar da mu. Ka faɗa min gaskiya kawai na saka maka ita a mota ta biyo ka can, asirin mu a rufe, dan har rantsuwa ka yi min kwanaki da na dage cikin ta yafi wata 3, ka ce min kai ka fara sanin ta ya mace, dan tana periods aka kawo maka ita. Haba Hajiya, wani irin magana ne wannan? Ba ku kaɗai Batula ta munafurta ba, har da ni. Hajiya, na kasa gane cewar tana bin maza. Hajiya, akwai abin da aka turo min a yau da ya ƙara tabbatar min da Batula karuwa ce. Yaudara ta kawai ta yi. Hajiya, ke ma ya kamata a ce kin fi kowa sanin halina. Hajiya, ku taya na fitar da Batula daga gidan nan, kar ta sake ta kwantar min a gida. Ta tafi gidansu da shegiyar da ta haifa, na riga da na rubuta mata takardar sakinta. Muhammad, ba zan iya fitar da ita ba, gobe idan ka dawo da kanka sai ka fitar da ita daga gidanka. Allah ya kyauta. Alhakin walida ne ya kama mu. Duka yarinyar nan wai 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 ake ji, haka kawai muka dage ka sake ta, yau ga irin ta nan. Daga haka Hajiya Mahmud ta yanke wayar tare da miƙewa ta kalli Batula tana, na san kin riga da kin ji duk wayar da muka yi da Mahmud. Batula, kin ɓata wayanki, mu kika cuta ba kanki ba. Haka kuma kin ɓata ma iyayenki suna. Allah kaɗai ne ya san me yasa kika kasa ganewa kina da ciki har kika yi aure da cikin. Ni na san wannan ishara Allah ya nuna miki. Kin a fuskar Salihai kina iskanci, sai gashi Allah ya tona miki asiri. Wata 5 da aure kin haihu, Allah ya kyauta. Ta ce tare da maido kallonta kan Adda Maryam da ke ta wuƙi-wuƙi da ido. Tamkar ita ce Batula. Duk yadda ta so yin borin kunya ta ƙara Batulan kasawa ta yi. Maryam, abu mafi sauƙi shine ki ɗauki Batula da jaririyarta ku tafi gida. Kar Muhammad ya zo ya same ku a gidan nan. Don a yanda ransa ya ɓaci ɗin nan zai iya aiwatar da duk abin da ya ce. Don mutum ne shi mai tsananin kishi. Adda Maryam na ƙoƙarin magana Batula ta ce, Hajiya, ba inda zan je. Ba inda zan je. Ina nan ina jiran Mahmud. Ni na san shi ya min ciki har na haifi jaririyar nan. Idan ya manta, idan ya zo a goben zan tuna mishi rantsuwar da yake akan shi ya fara sani na ya mace. Da gaske yake, ba barikin da na masa. Adda Maryam ido kawai ta zuba wa Batula tana mamakin ƙarfin halinta. Hajiya kuwa kasa ma magana ta idan mamakin yadda Batulan ta dage. Maman Afnan na ƙoƙarin magana, Hajiya ta ɗaga mata hannu tana, ku wuce mu tafi, Allah ya kyauta. Jidda, ajiye jaririyar nan mu tafi, idan ya dawo a goben ta faɗa masa yadda ya mata cikin. Daga haka sai waje Jidda ta ijiye jaririyar ta bi bayanta. Maman Afnan kuwa wani irin harara ta watsa wa Batula da Adda Maryam tana ƙoƙarin bin bayan su. Maganar Batula ce ta tsayar da ita. Kankana, ki gaida Alhaji Audu Naira. Wani irin jiyowa maman Afnan ta tare da zaro ido waje tana kallon Batula da ta saki murmushi tana, don haka ki kiyaye tar nake kallon ki, idan aka bani nawa takardar a gobe ke ma ki shirya amsar naki takardar, sai mu yi zawarcin a tare ko? Maman Afnan da jikinta ya ɗauki rawa ido kai ta zuba wa Batula ta ma kasa motsawa. Batula kuwa ta ɗauke kanta ta kalli Adda Maryam da ke ta yawo da kanta. Ta kalli Batula, ta kalli maman Afnan. Adda, ki taimaka min na tashi don Allah, ina son gyara jikina. Adda Maryam wajen Batulan ta nufa ta ɗaga ta. Hannun Batula a kafaɗarta suka yi ɗakin Batulan. Suna shiga suka nufi ban ɗakin da duk jikin Batula a ɓace yake har zanin jikinta. Sai da ta zauna a toilet sai ta koma falon ta rufe ƙofar. Dan maman Afnan ta fita, ta ɗauki jaririyar da ke nannaɗe cikin zani ta nufa ɗakin. Akwai tarin tambayoyin da take son yi wa Batula, amma a yanzu tana buƙatar ta taimaka wa Batula ta gyara jikinta. Ko da ta kwantar da jaririyar, kare mata kallo ta fara yi tana addu'ar Allah ya sa maganar Batula ta tabbata. Allah ya sa Muhammad ne ya yi mata ciki. Sai dai har ta gama kare wa jaririyar kallo ba ta yi kama da Muhammad ko kaɗan ba. Da Batula take kama, yatsun hannun da na ƙafa ne kawai ba nata ba. Jini duk ya bubushe a jikin. Sai mulmulmulmul take da baki. Ban ɗakin ta koma ta tarar da Batula ta haɗa fuskarta da cinyarta tana kuka. Sunan ta Adda Maryam ta kira a daidai lokacin da take tarar ruwan zafi a bokitin da dan da hita a ban ɗakin. Da gaske Muhammad ne ya miki ciki? Batula, akwai abubuwa da suka ɗaure min kai sosai a kanki. Ina buƙatar ki faɗa min komai, kar ki ɓoye min a matsayina na yayarki. Saboda na san ta hanyar da zan iya taimaka miki. Batula, kun fara sanin juna ne da Mahmud a waje kafin ku yi aure? Batula, mai maganar da kika yi wa maman Afnan. Waye Alhaji Audu Naira? Miye ma'anar wannan maganar?
Adda, yanzu dai ki taimaka min na gyara jikina, a yi wa jaririyar wanka na huta. Batula, ki faɗa min yanzu, idan har kin san ba Muhammadu ne ya miki ciki ba, ki tashi ki haɗa kayan ki bar gidan nan. Dan wallahi daga yanda na ji muryarsa, inda ya same ki a gidan nan komai na iya faruwa, ba shi da mutunci ko kaɗan. Idan sa bai ga kunya ba, mutumin da idan zai gaida mutane a tsaye yake gaida mutane, ba shi da kunya ko kaɗan. Adda, karki da bai isa ya komai ba tunda kika ga na dage jaririyar yarsa ce. Adda Maryam bata ƙara cewa komai ba. Jawo ruwan zafin da ta tara ta ɗan sirka ta wanke Batula. Ta ƙara tarar wani ta sirka ta ɗauko jaririyar ta wanke ta, suka fito gaba ɗaya. Ko kayan da za a sa wa jaririyar babu, a haka suka naɗe ta a zani. Ta haɗa wa Batula ti mai kauri ta shanye, har lokacin hawaye kawai Batula ke yi tana sharewa. Sai da Adda Maryam ta tabbatar da ta natsu ta ƙara cewa, "Batula, ina jin ki, ki faɗa min, bana son ɓoye-ɓoye, asiri ya riga da ya tona. Muhammad ne ya miki ko ba shi ba ne ya miki?" Shine Adda Maryam. "Ki bani labarin komai, yau baƙuwa ce ni, ban san ki ba, ina son na san wace ce ke, ina son na san ɗayan fuskar taki da ban sani ba. Dan wacce na sani a iya sani na ustaziya ce, amma daga zaurancen da kika yi maman Afnan na san tabbas kina da wata fuskar ta daban wadda ban san ki da ita ba. Faɗa min shi zai saka na san yadda zan tsaya miki. Kar ki manta, idan har Muhammad ya zo gobe ya sake ki, gida za mu je. Mai zaki ce wa Baffa? Mai zaki ce wa Inno? Wata 5 da aure kin haihu." Baffa tun sakin da aka yi wa Anti Kubara Adda Fatsima da ni yasa ya kamu da mummunan hawan jini. Gani na da yake yi yanzu ma haka a gida jininsa na hawa akai-akai. Ina ga ke ma mun tafi gida gobe ya ji auren ki ya mutu, wata 5 da aure kin haihu. Ba mu kaɗai za mu je gidan ba, har da jaririyar Batula. Ki bani labarin yadda Mahmud ya miki ciki. Na san tarar da zan masa gobe idan ya iso. Adda, karki damu, zan baki labari, yanzu kaina ciwo yake sosai, ina so na ɗan bacci ko zan samu ya rage min ciwo. Ido rufen ki bani labari Batula, mijinki da na sani bashi da mutunci. Idan har ciki nashi ne, na san yadda zan masa idan ya zo gobe. Adda, ba abin da zai iya yi, karki damu. Bayan da Adda Maryam ta iya haka ta zauna jugum a daren tana kallon Batula da ido kawai ta rufe, ba bacci take yi ba. Ta kasa yarda kanwarta da mutane ke sha'awar kamun kanta ce da jaririya wata 5 da aure.
Mahmud tun da yake bai taɓa jin ɓacin rai da baƙin ciki kamar wanda yake ji a yanzu ba. Ji yake ina ma ya iya tsintar kansa a garin Kano, da ba abin da zai hana shi raba ta da numfashinta. Ko da suka gama waya da hajiyarsa, a hotunan Batulan ya ƙara buɗewa yana kallo. Wani irin mungun tsinar na ratsa shi, ashe duk farin cikin da yake da shi ya fara saninta a banza ne. Samunta da yake tunanin yayi a bajin ya saka ta samu wani irin matsayi a zuciyarsa. Ashe duk ninke shi ta yi. ‘Yar duniya ce, duk da bai ga alamar sex ake da ita a bidiyon ba, amma nishin da ya ji gani yake sex ake da ita, kamar ya hiɗi zuciya ya mutu haka ya rinka ji, har wani hararo yanda ta rinka yi da maza kafin ya aure ta yake. Bakin cikin da yake ciki yasa ya ma kasa daga kiran Aisha Amra da ke ta kiran wayarsa tun ɗazu. Nauyi da abin da yake ji a zuciyarsa yasa ya ji yana son ya yi magana da wani ko zai ji sanyi a ransa. Daga wayar Aisha yayi yanda ta kashe murya yasa ya hau sauke ajiyar zuciya a jajjere. Amra kuwa haka kawai take so ta san halin da yake ciki, ya ga saƙon da ta ijiye masa ko bai gani ba. So take ta yi dabaru ta bugi cikinsa ko za ta gane abin da yake ciki. Cikin shagwaba da muryar kuka Amra ta ce, "Yau dan kaga son ka ya motsa min shi yasa kake ja min aji, ko baka so ka gani ko?" Iska mai zafi ya furzar daga bakin sa yana, "Ba haka ba ne Aisha, yau raina a ɓace yake, ba daidai nake ba, ki yi haƙuri mu yi magana gobe." Me yake damun ka shuga? Damuwarka damuwa ta ce, please talk to me, waye ya taɓa min kai? Zan yi komai don na kwantar maka da hankali. If pictures ko video, anything, in dai hakan zai faranta ma rai, waye ya taɓa min kai? Aisha, ba za ki gane ba, family issues ne. Oh, ni ba familin ka bace kenan, har akwai abin da zaka ɓoye min. A Aisha, ba abin da zan ɓoye miki. Aisha, matata ce ta yau ɗin nan wata 5 da auren mu. How call she? What? Haihuwa baka ce wata 5 kuma da auren ku? Ai kamar Amra ta ingiza Mahmud, Mahmud ya hau zuba yana bata labari dangane yake faɗawa Amra da yake zai saka ya ji sanyi a zuciyarsa. Amra wani irin tsalle ta daka tsabar murna, ƙarya ta masa da za ta sake kiran shi baban tana kiranta a waya. Ba abin da ya taɓa faranta mata rai irin wannan. Jikinta wani irin rawa yake wajen nemo layin Nazima, ko da ta ɗaga wayar cikin ihu ta ce, "Albishirin ki gora, Batula ta haihu." What? Wace Batulan? Aha, Batula dai mai niƙab ustaziya.
Tunda nake na daɗe ban ji farin ciki irin wannan ba, labarin nan ya faranta min rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Batula fa ta haihu kika ce? Ina kika ji labarin? Ban sani ba 'yar uwar Batula, na manta ke idiot ce, na wani kira ki, na san ke a wajen ki ba abin farin ciki ba ne. Abin tausayi ne tunda baki aka yi wa abin da aka min ba. Har da wani salati. Kit Amra ta kashe wayar, bata taba gaya wa kowa abin da Batula ta mata ba sai Nazima, amma haihuwar da Batula ta yi da kanta za ta shelanta wa kowa har waɗanda ba ta magana da su. Salma ta kira a waya tana ɗaga ta ce, "Ke mai niƙab ta haihu fa." Wace mai niƙab ɗin? Batula Sa'ad dai tamu. Batula Sa'ad dai tamu, ustaziya mai wa'azi. Wonderful, I'm not surprised. Na daɗe ina zuba idan haihuwar ta ai. Kuci da gaske yake akwai abin da kika sani akan ta baki faɗa min ba, Salma? Yes, ni kuwa na san abubuwa ma. Wani irin farin ciki ne ya rufe Amra tana nima na sani tas ta kwashe labarin komai ta bata, har da sim ɗin da ta tsinta a jakar Batula. Da yadda take soyayya da mijin Batulan, har da hotunan da ta tura masa. Ina kika samu hotunan, Salma? Yaro ne, Salma. Haha, dama na san sai shi. Dan ni na saka shi aikin hotunan daga lokacin da na fara gano ta karamar yar iska. Mu da muke bin maza ba mu kwaso ciki ba, ga mai niƙab ta haihu wata 5 da aure. Bari na kira ta na mata barka. Kit ta katsa wayar. Cikin farin cikin ta, ta nemo lambar Batula da ta sa wa Two Face. Dan ta san halin Batula, tara ta kawai take yi, bata damu da yanda dare yayi ba ta hau kiran layin Batula. Wayar Batula na ringin, Adda Maryam da bacci ya fara ɗaukar ta ta buɗe idanta. Batula ita ma da sauri ta buɗe idanta don san ba bacci take ba. Ta dai rufe idanta ne kawai, wani irin bugawa kirjinta yayi. Dan duk a zatanta Mahmud ke kiranta. Maganar da yayi da akwai abin da aka tura masa da ya ƙara tabbatar masa da ita karuwa ce ya fi komai ɗaga masa hankali. Har mai za a tura masa ya gani da zai ce ita karuwa ce? Adda kai ta zuba wa ido, ta tashi ta ɗauko wayar daga gaban madubi. A daidai lokacin da kiran ya sake shigowa wayar don har ta katse. Adda Maryam na ɗaukowa ta ce, "Wacce Salma ke kiran ki da tsakar daren nan?" Salma kuma, Adda? I, Salma, karɓi ki ga. Ta mika mata wayar, Batula karɓar wayar ta yi, ganin Salma ke kiran ta yasa mamaki rufe ta. Don a iya sanin ta tun bikin ta rabon da su yi magana da ita. Ba ita kaɗai ba, dukansu ma sai da ta shiga matsala ta nemi Nazima da Hibba daga ranar da aka ɗaura aurenta da Mahmud. Mahmud ya bata umarnin rabuwa da su gaba ɗaya saboda ya ce duk ƙawayenta ba mutanen arziki ba ne. Tunanin mai zai saka Salma neman ta yanzu yasa ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta tare da sallama. Batula, ya kike? Salma ce. Sama lafiya ko kika kira ni da daddaren nan? Lafiya lau, wallahi dama kiran ki ne na miki barka, ashe kin haihu, ɗazun nan nake jin labari, shine in ce bari na kira ki na miki barka dan wannan abun farin ciki ne, wata 5 da aure kin haihu, masha Allah, mai aka samu? Batula jikinta rawa ya ɗauka, ta ma kasa magana. Da yake dare ne, Adda duk tana jin abin da Salma ke cewa. Ita ma mamakin da tashin hankali ya aka yi har kawar Batulan ta ji labarin haihuwar yasa ta fusge wayar daga hannun Batulan da har lokacin a daskare take, jikinta na rawa. Uban waye ya ce miki ta haihu? Wannan wani irin iskanci ne da wulakanci. Ki kira mutane da tsakar dare da sunan barka zaki mai. Adda, ashe kina gidanta, ya haƙuri, ɗazun nan na ji labarin ta haihu shine ya ce bari na mata barka. Ai ba laifi ne ba. Adda, dan na kira Batula dan na mata barka, mu ƙawaye ne. Kuma takan yi mana wa'azi, har takan yi mana faɗan yadda muke kula samari da bin maza a mota. Daɗin wa'azin da take mana yasa ni ma na kira na mata barkan haihuwar da ta yi wata 5 da aure. Allah ya raya, sai mun zo suna. Adda Maryam na ƙoƙarin danna mata ashar ta katsa wayar. Haka ne yasa Adda Maryam sakin salati tamkar yadda Batula ke yi. Ya aka yi har aka ji labarin kin haihu, Batula? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daren yau kika haihu har an ji labarin kin haihu, Batula, mai ke faruwa ne? Adda, asiri na ya tonu. Ya aka yi Salma ta san na haihu a cikin daren nan? Adda, na fara tsorata da waɗanda ke kewaye da ni. Kwanaki da na shiga wannan tashin hankalin haka wata Rabi'a ta kintata watannin ciki na har tana ce min Allah ya raba lafiya. Adda, da cikin nan jikina ban sani ba, amma har wasu a ƙawayena sun sani dan bana mantawa Hibba da Amna suna gani na suka ce na yi kama da mai ciki. Adda, kuma kun sha faɗar hakan har asibiti kuka kai ni ba a ga ciki ba. Ba zan ɓoye miki ba, ko ni da na ga canji a jikina wallahi na je asibiti saboda na yi test ɗin nan, amma na ga negative, shi yasa Adda har yanzu lamarin cikin nan yake ɗaure min kai. Gani nake turan cikin nan aka mini. Batula, ki daina yaudarar kanki, ba a turan ciki yanzu. A nan kin tabbatar min da Muhammad shi ya miki ciki. Tambaya ɗaya na miki dan na tabbatar da yarinyar nan yarsa ce. Tun a waje Muhammad ya miki ciki kafin ku yi aure, shi yasa kika dage yarsa ce, ko kuma sai da kuka yi aure ya san ki haya mace? Kar ki raina min hankali, Batula.
Aikin gama ya gama, yanzu ba lokacin da zaki yi ɓoye-ɓoye ba ne. Idan kuma kin san kin yi biye-biye kafin ki yi aure, ni yayarki ce. Ki faɗa min, kila a biye-biyen ki kika kwaso ciki baki san wanda ya miki ba. Idan haka ne, gwara tun wuri ana sallar asuba ki goya yarki mu bar gidan nan kafin mijinki ya zo ya tozarta mu. Hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. Ke ta mu ce, idan kowa zai guje ki, ke dole mu ce. Ba za mu iya guje miki ba, duk kuwa abin da zaki, sai dai ba za mu je gida ba sai na kira Adda Kubra a waya mu je mu same ta mu shawarta yadda za mu yi. Adda, karki damu, na san mai nake yi. Yanda cikin ya ɓoye kansa ba tare da na sani ba yasa nake mamaki. Amma jaririyar nan yar Mahmud ce, karki damu. Ki bani labarin ya aka yi ta zama yarsa. Wai ni kan Batula, ko kin fara shaye-shaye ne? Duk abin da na faɗa miki baki ji ba kenan. Allah ya kawo Muhammad ɗin lafiya na ga yanda zaki kalli idon sa ki ce jaririyar nan yarsa ce. Kina jin yadda yake magana jiya, ba abin da ba zai iya miki ba. Ni da nake yayarki na san san baki da gaskiya. Akwai dai abin da kika aikata din, dogon bakin ki da baya ganin abu yayi shiru, ke ta Allah komai sai kin yi magana. Yasa kawayenki saka miki ido, ga irin ta nan har a daren nan wata ta kira ki tana miki gatse. Allah ya san mutane nawa ne za su ji labarin kin haihu wata 5 da aure. Mutuncin gidanmu ya zube Batula, baki yi dabara ba sam. Kuka Batula ta fashe da shi, Adda ta ci gaba da zabga masifa. Baccin da basu koma ba kenan har aka kira sallan asuba. Adda ta yi sallah ta nufi kicin ta ɗora musu ruwan wanka, har akwatin Batula ta haɗa mata da za su bar gidan, don san bata yarda da Batula ba. Ta riga da ta san Muhammad na zuwa zai bata takardarta, gwara ma su kasance cikin shiri. Ba za ta wani tsaya borin kunya ba, alamu duk ya nuna Batula ba ta da gaskiya, tunda har ta kasa faɗa mata yadda aka yi Muhammad ya zama uban jaririyar da ta haifa. Batula ta fara yi wa wanka, ta sa ta zauna a ruwan zafi kafin ta ƙara wanke jaririyar da ba inda ta baro mahaifiyarta. Ta ƙara naɗe ta a zani, dan ba a kawo haihuwa kusa ba, ballantana a siya mata kaya, sai dai a yanzu su zo su nemo mata kayan. Batula doguwar riga kawai ta zura, nan da nan ta motse kamar ba wacce ta haihu ba, abin ka da fara sai idan ta ya kumbura yi ja saboda kukan da ta sha. Ko shayin da Adda ta haɗa mata bata iya sha ba saboda tunanin da ya cike mata zuciya da zuwan da Mahmud zai yi, sai kallon agogo take yi don ta san nan da 12 ya duro garin nan. Da ƙyar da ƙyar ta yarda ta bawa jaririyar nono saboda kuka kawai ta rinƙa yi. Wajen 10 Adda ta fita nemo wa jaririyar kayan sawa, bata wani jima ba ta dawo, kaya ne kala biyu sai pampers. Tana shirya jaririyar Batula na ta share hawaye. Ba za ta so auren ta ya mutu a irin wannan lokacin ba. Ba abin da ya fi ɗaga mata hankali irin yadda har aka ji labarin ta haihu, inda ta rinka tunanin har waye zai shelanta haihuwar da ta yi. Ta san da biyu Salma ta kira don ta ci mata mutunci saboda irin abubuwan da ta rinka mata. Kila yanzu Amra, Nazima da Hibba duk sun ji labarin ta haihu, tunda har Salma ta ji labarin. Kila ko dan wa'azin da ta dage ta ke musu yasa su yayata ta haihu. Ina za ta kai wannan abin kunya? A cikin lamarin nan nata ba abin da ke ɗaure mata kai sama da yanda kafin ta yi aure ƙawayenta suka gane tana da ciki, ko da ba su fito sun mata magana directly ba. Daga inda suke magana kamar sun san cikin da ke ɗauke da shi. Ga mamakinta, ita da take ɗauke da cikin bata sani ba. Sakon da ya shigo wayar ta ya katse mata tunanin da ta tafi, dan wayar tana hannunta ko dan ta kalli lokacin da ta ga yana zabga gudu yau a idonta har dai 11 ta yi. Gabanta wani irin faɗuwa da ta ga an turo mata da text da boyayyen layin ta Gulo da ba kowa ya santa da shi ba. Ba inda bata nemi layin ba bata samu ba, duk a tunaninta yarwa ta yi a wani waje ba tare da ta sani ba. Ko kaɗan bata so ɓatan layin ba, don ta so da hannunta ta karya layin ta watsar. Hannunta wani irin rawa ya ɗauka ta buɗe saƙon. Batula, ashe kin haihu, Allah ya raya, ko ban faɗa miki wace ce ba ya kamata ki gane wace ce. Ta hanyar layin da na yi amfani da shi wajen turo miki saƙo, wato ɓoyayyen layin ki da kika yi amfani da shi wajen tarwatsa farin ciki na. Ba ni kaɗai ba har da sauran ƙawayenmu, wanda san ban san mai ribar ki da aikata haka ba. Batula, kin ɓata aure na, ke kuma kin yi aure, kina tunanin samun kwanciyar hankali. Batula, kin yaudara kanki domin baki ci bilis ba. Zan rama duk abin da kika min, ki je ke ma idan zaki ji daɗi. Yanda kika ɓata ni a wajen Aminu haka na ɓata ki a wajen Mahmud. Yanda kika watsa ni a duniya haka zan watsa ki, ki ji idan daɗi ne. Ashe fuska biyu gare ki Batula, duk iskanci na da yawace yawace na da zuwa tasin da na yi ban taba bari namiji ya keta min haddi ba. Ke kuma a matsayin ki na ustaziya mai wa'azi gashi kin yi aure da ciki wata 5 har kin haihu. Ina miki murna da zama bazawara. Wayar cewa ta yi daga hannun Batulan tana wani irin gumi.
Salati kawai take, inda Adda Batula ta ruɗe ta rinka tambayar ta mai ke faruwa. Batula bata iya bata amsa ba, ta miƙe jiri na ɗaukar ta ta ɗauki wayar ta bango ta shige ɗakin ta. Ko da ta shiga layin Gulo ɗinta ta kira, sai dai tana kira ta ji shi a kashe. Haka ne yasa ta nemo lambar Amra, tana ɗagawa Amra ta ce, "Mai niƙab ustaziya mai wa'azi, ya aka yi kin ga saƙo na kenan?" Amra, dan Allah dan Annabi ki tsaya mu fahimci juna. Dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri, tunda kin gane komai ki yi haƙuri. Wallahi azum sharrin shaiɗan ne, ban san mai ya hau kaina ba.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gore!